An samu lauyoyin da suka kai ƙarar 'yan takarar jam'iyyun APC, PDP da LP kotu kan zaɓen 2023. Jama'a, barkanmu da haka, barkanmu sake saduwa a cikin wannan sabon shirin wanda yake zuwa muku kai tsaye da Arewa Media Recap. Kar ku manta ku danna subscribe. Ga cikakkun labaran. Wasu lauyoyi sun roƙi kotu ta dakatar da manyan 'yan takarar da ake da su daga shiga zaɓen shugaban ƙasa da hukumar INEC za ta shirya a 2023. Daily Trust ta ce waɗannan lauyoyi uku sun nemi kotu da ke zama a garin Abuja ta rusa neman takarar Asiwaju Bola Ahmed Tinubu a jam'iyyar APC. Har ila yau, lauyoyin suna so a hana ɗan takarar jam'iyyar adawa ta PDP, wato Atiku Abubakar, da kuma Peter Obi tsayawa neman shugaban ƙasa na zaɓen 2023. Lauyoyin da suka shigar da ƙara su ne Ategba Abuja, Oghenova Atemu da Ahmad Yusuf, suna iƙirarin cewa waɗannan jam'iyyun siyasa sun saɓa dokar zaɓe na 2022 da tsarin mulki. A cewar su, inda APC, PDP da LP suka saɓa dokar ƙasa kuwa shine wajen zaɓen tsaida ɗan takarar shugaban ƙasa da suka gudanar a watan nan na Yuni da ake ciki. A cewar lauyoyin, 'yan takarar ba su sanar da duniya sunayen abokan takararsu ba kafin fara zaɓen tsaida gwani na 2023. Hakan ta sa lauyoyin suka ce ya kamata alƙali ya hana Atiku Abubakar, Bola Tinubu da Peter Obi shiga zaɓe domin ba ta halaliyar hanya suka zama 'yan takarar ba. Jaridar Tribune ta ce sauran waɗanda ake ƙara a kotun tarayyar Abuja sun haɗa da hukumar INEC, babban lauyoyin kwamitin, sai jam'iyyar APC, PDP da kuma LP. A ƙara mai lamba FCH ABJ na 2022, lauyoyin sun buƙaci kotun ta yi amfani da sashe na 131, 141 da na 142 domin yanke hukunci a wannan shari'ar da ke gabanta. Haka zalika, rahoton ya ce lauyoyin suna so alƙali ya faɗi abin da sashe na 29, 32, 84 da na 152 na dokar zaɓe ta ce game da ɗan takarar mataimakin shugaban ƙasa. Har yanzu dai ba a sa ranar da za a fara sauraron wannan shari'a a gaban kotu mai zama a Abuja. Da haka muka kawo ƙarshen labaran, kar ku manta ku danna subscribe.